A ƙarshe dai gwamnatin ƙasar Amerika ta yanke shawarar gudanar da zazzafan bincike kan hukumar USAID game da zargin da ake yi mata na ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram da ma sauran ƙungiyoyin ta'addanci a faɗin Afirka. Biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin cikakkun labaran. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu da sauraron mu a wannan shafuka namu masu albarka. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyo bayan zargin da wani ɗan majalisa mai wakiltar Pennsylvania a ƙasar Amurka mai suna Scott Perry ya yi a kan hukumar USAID, wato United States Agency for International Development, wanda hakan ya janyo gwamnatin Amurka ta ƙudiri aniyar gudanar da bincike kan yadda gwamnatocinta da suka gabata suka riƙa sarrafa kuɗaɗen da aka fitar domin baiwa Najeriya da wasu ƙasashen Afirka tallafi. Hakan dai ya biyo bayan matakin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka ne a watan Janairu na dakatar da dukkan wani tallafi da Amurkan ke bayarwa ƙetare har na tsawon watanni 3. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta gudanar da wannan bincike ne a dalilin ruɗanin da ya dabaibaye duniya wanda ke cin karo da muradun Amurka. Haka zalika kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya ce za a gudanar da bincike ne domin amsa kiraye-kirayen da ake yi wajen bitar ayyukan hukumar bayar da agaji ta USAID ɗin. A baya-bayan nan ne dai wani ɗan majalisar dokokin Amurka mai suna Scott Perry ya bayyana cewa hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID ke samar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ciki har da ƙungiyar Boko Haram. Wanda Scott Perry ya yi wannan ikirari ne a yayin zaman sauraron rahoton kwamitin majalisa akan yadda hukumomin gwamnatin Amurka take aiwatar da ayyukanta da kuma sarrafa kuɗaɗenta. Zaman da aka yi masa taken yaƙi da ɓarna da kawar da annobar almundahana da zamba ya mai da hankali ne kan zargin ɓarnatar da kuɗaɗen masu biyan harajin ƙasar Amurka. Ƙungiyar Boko Haram, wacce aka sani da Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, ƙungiya ce ta 'yan ta'adda da ta ayyana kanta a matsayin mai tayar da ƙayar baya a yankin arewa maso gabashin Najeriya da kuma ƙasashen Chadi, Nijar, kamar har ma da Mali. Ƙungiyar da ta shafe sama da shekaru 15 tana tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda ta kashe dubun dubatar mutane a hare-haren da take kai wa 'yan sanda, sojoji har ma da fararen hula. A cikin 'yan kwanakin nan ne dai shi ma Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gaggauta gudanar da bincike kan ikirarin da ɗan majalisar dokokin Amurka yi na cewa hukumar USAID ce da gwamnatin Amurka ta rufe ke tallafa wa ƙungiyoyin ta'addanci da suka haɗa da Boko Haram a ƙasar. Wanda Sanata Ali Ndume ya ce ba batu ne da ya kamata gwamnatin Najeriya ta naɗa hannunta ba, la'akari da girman ɓarnar da Boko Haram ɗin ta yi a jihar Borno. Inda Sanata Ali Ndume ya ce zai gabatar da ƙuduri a majalisa domin yin bincike akan wannan zarge-zarge da ake yi ma wannan ƙungiya. Idan kuma an tashi binciken, za su yi tambayoyi, haka kuma za su saka ido don a san irin matakan da za a ɗauka, saboda ba ƙaramin ɓarna ƙungiyar ta Boko Haram ta yi ba a yankin arewacin Najeriya, cewar Sanata Ali Ndume. Ita dai wannan ƙungiya ta hukumar USAID da ake ta cece kuce a kanta, an ƙirƙire ta ne a shekarun 1960 domin taimakawa ayyukan agaji a madadin gwamnatin Amurka a kowane yanki na duniya. Tana da ma'aikata aƙalla 10,000, wanda kashi 2 bisa ukun ma'aikatanta a ƙetare suke aiki. Kana tana da cibiyoyi sama da ƙasashe 60, sannan tana ayyuka daban-daban ne a sauran ƙasashen. Sai dai galiban ayyukan nata wasu ƙungiyoyi take baiwa kuɗaɗe su aiwatar da su. Nata kawai shine sa ido domin tabbatar da cewa an kashe kuɗaɗen a bisa tsari. Ayyukan nata na da ɗimbin yawa. Misali, ƙungiyar ta USAID ba tallafin abinci kaɗai take bayarwa a ƙasashe masu fama da yunwa ba, tana kuma aiki wajen gane inda za a fuskanci fari da kuma inda za a buƙaci agajin gaggawa da yiwuwar ƙarancin abinci a nan gaba. Wanda galibin kasafin kuɗin USAID ɗin ana kashe su ne a fannin lafiya, irin su rigakafin polio a ƙasashen da cutar take yaɗuwa, kuma tana taimakawa wajen daƙile yaɗuwar cututtuka da ake yi wa kallon annoba. Tuni dai a ɓangaren mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram suka mai da zazzafan martani ga ɗan majalisar ƙasar Amurka Scott Perry kamar zargin da ya na cewa ƙungiyar USAID ɗin ce take ɗaukar nauyin su suke ci gaba da yaɗa ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya, inda suka yi jawabai kamar haka.
Bidiyo kamar yadda kuka ga na nuna muku shi, wato wata maƙarƙashiya ce suka shirya suka yada, wato daga jiya zuwa yau. Idan ka shiga kafafen sada yada labarai, wato za ka ga bidiyon da Yake ta yawo babu sama da wannan. Kuma a cikin bidiyon suna nuna cewa suna ware wato kuɗaɗe masu kauri, wanda idan ka wato lissafa wannan kuɗin zai baka kusan naira biliyan 1 da miliyan 50 da kuma dubu 900 da wani abu, wanda suke warewa su wato Amerika kenan. Suna warewa, suna ɗaukar nauyin ƙungiyoyin ta'addanci kamar yadda suke faɗi. A ciki suka lissafo har da mu. To muna tabbatar muku cewa babu wani wanda yake ɗaukar nauyinmu bayan Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ɗin wato suna son su disashe hasken Allah ne, sakamakon da'awa da muka fito muke muku, muke bayyana muku shirkokinku da kafircinku. Wasunku suna ganewa, suna tahowa muna addini tare. Wannan ɗin shine abin da ke ɓata musu rai, shine abin da ke musu barazana. Suka ga dacewar su fita wato su disashe hasken Allah. Wallahi sai dai mu ce muku mutu bi ghaizikum, wallahi mutu bi ghaizikum. Allah sai ya cika wato haskensa, sai ya cika addininsa, ko da ku ɗin mushrikai ba kwa. Abin da ya shafi wani Scott Perry, wallahi Scott Perry, ina tabbatar maka da za mu samu dama a kanka, wallahi da ka sha mamaki. Ina gaya maka wannan ka ji da babban murya. Kuma ya ku yan uwa wanda suke neman gaskiya, to ku sani wallahi wannan babu abin da zai ƙara mana sai himma, sai ƙara mana kuzari. Kuma wannan dama sun daɗe suna shirya shi. Kamar yadda muka sani, ai mun ji labarin Christopher Musa ya tafi America. Wato wannan shine sakamakon zaman da kaje kuka yi kenan, don an yi hira da kai wato a Al Jazeera mun gani. Wato wannan shine sakamakon zaman da kuka je kuka yada wannan abubuwan. To ku sani wallahi wannan ba abin da zai kara mana sai ɗaukaka. Kuma wannan kuɗin da kuke gani, inda a ce kuna ba mu shi, wallahi da izinin Allah da sai mun kai gare ku, wallahi sai mun kai gare ku. Don wannan kuɗaɗen da za mu same su, sai mun yi tanadi, sai mun nemi bindigu mun siya da bama-baman da za mu ruguje ku. Da yanzu ba a maganar Najeriya, wannan kuɗaɗen har jirgin sama za mu siya kuma mu kai gare ku. In kuna ganin wasa ne kuma ku turo ku kawo, muna so ku kawo ku bamu, wallahi sai mun hau kanku, muna gaya muku da izinin Allah. Wannan shine ƙarshen abin da za mu faɗi game da wannan bidiyo. Ku sani wannan ɗin ƙaryar banza ce, ƙirƙirarriya ce. Kuma dama an gaya mana irin wannan zamanin da muke ciki, wato halshe ya fi takobi kaifi. Wato kun yi hakan dan ku disashe hasken Allah subhanahu wata'ala. To wannan ɗin sai dai mu ce muku mutu bi ghaidikum. Allah sai ya cika addinin sa, sai ya cika hasken sa a cikin addinin sa. Kuma ba ma tare da ku, ba ma tare da ku, ba ma tare da ku, mun barrance ku, arna ne ku a gare mu.
Shi kuwa ɓangaren Alƙali Salihu Abubakar Zaria ya yi tsokaci ne game da saukar farashin hatsi, inda ya ce akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan lamari.
Gaskiya ana ramma maganar sauka hatsin nan akwai wani question mark fa. Wallahi akwai wani question mark.
Analysis.
An yi analysis. Wannan abin fa su ake noma ne, yan arewa ko yan kudu? Na to noman ma ba zai yi wannan gaba. Journalists sun yi analysis, turancin ya yi. Journalist suka yi analysis dangane da wannan saukar hatsin. Saboda haka in dai ana neman al'umma da sauƙi, to mai ma ya sauko, fetur ya sauko, sabulu ya sauko, omo ya sauko, wato gishiri ya sauko, makilin ya sauko. Wallahi mutane sun yi nazari fa. Magi ya sauko, manja, shuga duk su sauko.
Na'am. An yi analysis.
An yi analysis. Wannan abin fa su ake noma ne, yan arewa ko yan kudu?
Arewa.
Na to noman ma ba zai yi wannan gaba. Wallahi tallahi noman ma ba zai yiwu ba. Mu kun sani shekan jiya da muka kyautata masa zato, mun masa addu'a ko ba mu masa ba? To journalist sun yi analysis, kuma ni kan gaskiya wannan analysis din ya kama hankali na. Yawwa.
Muna siyan fetur nawa yanzu?
1,500.
1000, mu ma bashi a 1000.
Da wani abu.
To, in sauƙi ake neman ma al'umma, man ma ya dawo 400, ya ma dawo 300, kai kashi 500 ma, raba kuɗin biyu. Haka ne? Saboda haka kaga yanzu mu a kurkuku muke.
A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addaba al'ummar Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.